Ni sunana Abdullahi Suleiman. Muna kwanar unguwarmu ne a zazzaune. Shi ne sai na ce mu tashi mu tafi gida. Mun tashi za mu tafi kenan.
Ina ne unguwar taku?
Kwanan Tisha mai 'yan awaki. Kawai sai 'yan sandan suka zo suka fara harbe-harbe. Miƙewar da zan kenan kawai na ji bullet a
Me yasa 'yan sandan suka fara harbe-harbe a gurin?
Jifa suka yi 'yan kwanan gurin.
'Yan gurin ne suka
Eh, aka yi jifa aka fara wannan yawa. Shi ne sai kawai na ji, ban ma san bullet ba ne ba, sai da na duba haka. Kawai na ga wuri ya fashe, bullet ya shiga. Yanzu an cire.
An cire, ya kake jin?
Eh, akwai tsagewan ƙashi a jiki. Eh.
Amma ya kake jin jikinka yanzu?
Yanzu kaina yana ɗan min ciwo, kuma gurin yana min zafi sosai.
An maka allura, an baka magunguna?
An min dai alluran, magungunan ne ba a ban ba.
To, salamu alaikum. Wannan a ni ma wannan a wannan zanga-zanga ta lumana ce aka harbe ni a ƙafa. Ba maganar da ake, gwamna ya ce a zo zai karɓe mu, kuma mun zo mun tsaya, ba dukan su muka yi ba, jifan su muka yi ba. Ko muna tsaye an harba na hagu da dama na. Ko kan in juya ni ma zan gudu kenan, ko na ji bullet a ƙafata. Gashi a nan wajen gidan gwamna, rawul ɗin nan na gidan gwamna, State Road, wajen ƙofar gidan gwamna. Ƙofar gidan gwamnan kuma shi ya ce a zo zai karɓe mu. Shi ya ce a zo zai karɓe mu. Me na harbin mu? Me muka yi musu? Su gwamna ne ya fito ya ce a zo zai karɓe mu. To saboda haka cire. A ba nan gurin wani tun wajen ƙarfe 2 kenan.
Na je na dawo daga wannan gidan gwamna, sai na ga irin ma'aikata ana gudun nan. To ni ba ruwana, ina cikin tafiya kawai na ji harbi. Ratat.
Ina aka harbe ka?
Daidai wannan ofishin MTN ɗin nan. To da na ji harbi, ni ne yake wani ne kawai na ga ƙafata tana yoyo.
Yanzu an duba ka a nan wajen ko kuma baka ga likita?
Tana yoyo me yasa ƙafar?
Eh, Harbi ne kawai ta wajen ta fita. To ka ta ɗin taka da na cikin jama'a, ma'aikatan suka to a guje. In suka harba sai su ɗauke mutane. Ni da ƙyar da makata na samu wasu wanda na sani, wata mata ana ce mata wannan ya take da suna ya bijilin shi, na ce ɗan kare ni ga ƙanina yana kuka, na ce ni ba addu'a za ka mu tsautsayi ne, ina cikin tafiya ni abin da ya faru kenan. Ni daga gare ni ga yanda nake a sone nake ni gaskiya.
An cire maka harsashin?
Ni dai to tunda ya fita an ce ko ta nan ta fita. Ya fita. Eh, harbin da ya yi fita ya yi.
Ya karya ma ƙafa ne?
Ni har yanzu mugun ciwo nake ji wallahi. Har yanzu. Wallahi yanzu.
Ba sai an yi
Maryam.
Ko mu je emergency.
Ko ba a yi magana da shi ba zai iya ɗan ɗauki. Ya ce wannan shi yana ciki. Yana cikin yanayi. Malam sannu. Sannu, ya jiki? Za ka iya gaya mana sunanka?
Eh.
Ya sunanka?
Faruk Muhammad.
Me yasa ne shi?
Me ya same shi?
Na gaya ma wannan sana'a. Kawai suka hau kan shi da sara.
Suka hau kan shi da sara, matasa?
Eh, matasa 'yan zanga-zanga.
Yanzu masu
wanda su zanga-zanga. Kawai suka hau kan shi da sara.
Shi me sana'a?
Me sana'a shi?
Sana'a shago ne da shi.
Shagon shi suka fasa, suka
Suka shigo za su yi.
Za su ɗiban mai kaya.
Garin ya suka sassare.
Suka sassare shi. Gashi nan da gwiwa da hannu da waye.
Allah ya sauke.
Bayan
Ya kama daidai nan.
Daidai wajen fara
Amma lokacin da su yan daba suka zo, an samu jami'an tsaro a gurin?
A gaskiya ne da suka tafi jami'an tsaro suka.
Ƙwace komai suka ɗeba kayan shagon, kuma gashi nan. Ba shi da namba kowa.
Shi yanzu ba a ma san yan uwan shi ba.
Wannan kawai ana haka da kawai system ɗinsu da za a yi ɗan gefen shi. So kuma sai za a je a
Ya sunanka?
Identity shi Abdulrashid.
Abdulrashid.
Ya sunan unguwarku Hotoro ko?
Hotoro.
Me ya same ka?
Wallahi shagon mu ne muna nan kada a fasa shi, shagon mu na langa-langa ne. Saboda mun gan su kada su fasa shagon, muka tsaya a kusa da su muna ba su haƙuri su yi gaba su yi gaba. Kawai wasu suka zo da kayayyakin su da kayan makamai, har da wani mai gilas, kawai ya yi wa fuska ta, kawai sai na sa hannu na kare shine kawai ya tsatsaga min hannu. Kawai ne ta kaina suka fasa shagon suka kwashe komai.
Allah ya sauka.
Ga suna.
Abun ya yi muni.
Kuma BID sai an tafi da gawarwakin su gida.
Ya sunanka?
Ahmad Abdulkarim.
Na?
Ahmad Abdulkarim.
Me ya same ka?
Harbi na aka yi.
Su waye suka harbe ka?
Ni ban sani ba.
Baka san su ba?
Ni ina tafiya kawai na ji an harbe ni.
A ina kake suka harbe ka?
Tafiya nake.
A ina kake tafiya?
A nan gefen.
Ina hoton? Da ɗan miƙa mun. We have to press ne? Yes, they are press.
Yes. Me yake damun ka yanzu?
Cikina ne yake mun ciwo.
Na?
Cikina ne yake mun ciwo, ƙafata tana mun zafi.
Ƙafarka tana ma zafi? Sannu, Allah ya sauke.
Can you snap the evidence of what is happening
To this boy?
Yes.
Okay. Can you put it close to him so that
Matsalar in babu reflection ne.
Don't worry, we'll take it back. Yeah. Okay. Which leg is this?
Right.
Left leg. Wannan ita ce karayar da Cinya na
Cinya.
And this they want to even go home. We are telling them, what's inside?
We want to help the patient. The patient does not want to help.
Shi ne. When they said when he finished ma yana tafiya, there's no problem. These were the first victims da aka fara samu tun wajen seven wani abu suka shigo. Before seven wani abu suka shigo, because na same su. Ga su nan pellets ɗin bullets ɗin ne.
Waɗannan su ne harsashin da ya tarwatse a cikin.
Kai. Wannan abun fa ya wuce yadda ake tunani.
Ai mun ma kwashe cups fa.
Pelvic bone. Pelvic bone.
Shi wannan fa?
Shi wannan Matsalan gunshot ne, amma ba shi da yan uwa, we are not able to do X-ray
Ma gunshot ne?
Yanzu ga brother
to know the extent.
Yanzu wannan mun samu yan uwan shi ba?
To sai
Ga brother shi ya zo.
Ina aka samu harbin?
Yanzu za su zo.
An faru masallaci. Garin ya?
Ni ina tsaye ma zan sai abin kari. Na ga irin masu biredin za ka suna da tire a kai suna riƙe buta haka a hannu. Na ma karɓi biredin kawai sai na ji harbi a baya na je na ga na faɗi. Da canjin na ma da biredin ban taho da su ba, can na baro su. Aka taho da ni nan, kafin mu zo ma kayana sun ma cike da jini ma gaba ɗaya.
Na asibiti ne na samu Ahmadu Sunusi da yake jihar Kano, kuma daga zuwa safiya dai zuwa yanzu da muke ciki mun samu mutane kusan mutum 28 da suka samu matsala harbi da aka samu a jihar Kano, kuma a cikin su mun samu mutum huɗu da Allah ya musu rasuwa. Wasu an shigo da su sun rasu kafin su zo asibiti, wasu kuma a nan suka rasu. To zuwa yanzu dai a ƙa'id muna da wajen mutum 24 kenan da muke da su a ƙasa a kwance.
Suke karɓar magani.
Sun karɓa magani, mu musu agajin gaggawa da kuma duk abin da ya kamata.
Duka mun musu, amma wasu za mu tura su wasu asibitocin saboda matsalar da muke samu da shi na rashin waje isasshe da za mu ajiye su.
Da ƙarshe, wani kira za ki ga su matasa da suke ci gaba da zanga-zanga a waje?
Kira da zai da matasa shine shi a demokradiyya zanga-zanga kamar dama ce da aka ba ma kowane ɗan ƙasa da zai yi, amma abin da ake buƙata shine a yi ta cikin lumana, banda ƙone-ƙone, banda fasa wajajen mutane da dai abubuwa. Za ka iya fitowa kai zanga-zanga ka cikin lumana da cikin salama ba tare da an samu wata matsala ba. Ina kira da gwamnati da kuma jami'an tsaro cewa jami'an tsaro su duba halin da muke ciki, kuma akwai hanyoyi daban da za su iya bi wajen kwantar da wannan tarzoma ba tare da an yi harbi ba. Ita kuma gwamnati ta duba kukan da talaka yake ciki, matsalolin da muke fuskanta a matsayin mu na 'yan ƙasa, su duba su ga yadda za su iya kawo mana sauƙi a ciki.